Kake ganin tafiyar Cristiano Ronaldo da ya bar Real Madrid a cikin wannan lokacin, alhalin kuma sun gina tim ɗinsa a kansa, kuma ba su sai wani ɗan wasan da zai yi replacing ɗinsa ba.
Ni fa duk wannan abin da kake faɗa ba jinsa nake.
Ba ka kallon bal?
Kwata-kwata ni ba na kallon bal dan bata dame ni ba.
Gaskiya baka more ba.
Me yasa?
To ai mu bal ɗin nan ita take ɗebe mana kewa. Mu je daga ƙarfe 8 zuwa 10 mu je mu kwanta. Kaga ya fi mana ka je zance yaudare yaudaren nan da samari suke zuwa.
Ni kuma kaga na fi gane na je zance ya fi iya biye min kewa.
Kai haka kake?
A ai ni haka nake.
Mace a tun da na ga ka kafa hular na wallahi na san mayaudari.
A haba ai ba nan magana.
Allah.
Ya aka yi ne?
Ina yin magana nan na ji kaina ya wani kat kamar an sare ni. Haka yake mun wallahi wani lokaci.
Yau ka fara ko kuma tun dama can kana?
Kawai lokaci lokaci haka yake mun. In dai yayi mun to in dai ban sha maganin ciwon kai ba haka zan wuni da shi.
Ka Allah so.
Har ina ganin kemis ɗin can zan je na bayan can zai.
Okay. To ba matsala, ni ina nan.
To ba damuwa.
Okay, sai ka dawo. Allah so.
Barka da mai
Sannan zan.
Dala ATC da ke so.
Na manya ko na yara?
Na manya.
Safe ɗaya, rana ɗaya da daddare guda ɗaya.
To nawa ne?
500.
Assalamu alaikum. Ina yayan naka?
Ai yana Bayelsa ya je sabis.
Ok, ka ce yau kai ne a ciki.
Ai kullum ma.
Da Allah, wannan wadda ta fita ka santa?
Zulayat kenan. Ai duk wanda ya ga Zulayat sai hankalinsa ya.
Kai, ce ba haka hankali na ne ya tashi, ka san gidansu kawai abin da na tambaye ka.
Ka san gidanmu ai.
Eh.
To gidansu yana gaban gidanmu. Za ka gan shi mai milk color fentin gidan.
Ke mai wani gate.
Eh, nan ne gidansu.
To shi kenan, na gode.
Ah, dama ba magani ka zo siya ba?
Kai bari, dama kaina ne yake ciwo.
Assalamu alaikum. Na yi ne, ya kuke? Na kira ki ne dama akan maganar ƙanwarki za ta dawo wajen gidan. Ina ganin wannan ciwon ba mai tashi ba ne. Yawwa. Ku haɗa kanku, ku zauna lafiya. Na gode.
Sannu. Bari in ɗauko miki ruwa ki sha magani. Sannu. Bari in ɗauko miki ruwa sai ki sha magani. Sannu.
Ku taimaka ku kai ni asibiti.
Sun sato mata, sun sato mata. Dala, barayin mata, barayin mata. Si? Naka! Wannan shi ne dama?
Ku taimaka ku kai ni asibiti.
Kai, kai, mai ciki ne ba. Kai wani mai ciki.
Ya, mutumina.
Lafiya kalau wallahi.
Ya abubuwa? Ka ce kana ta nan ne.
Normal wallahi. A ina nan wallahi.
Ai na duba ka a can, wannan aka ce kayo nan haka.
Eh wallahi, nan na da na zauna nake dan nazarin wasu abubuwa ne.
Ina yarinyar nan da nake gaya ma mun haɗa wancan kemis ɗin ranar nan?
Oce, na gane.
Ai mun ja me na dira.
A haba da Allah.
Wallahi Allah na dira.
Ai lalle mutumin nan ba sauƙi.
Ka ga yadda ta karɓe ni?
Gaskiya na ji daɗi.
Na ga tarba sosai a gidan nan wallahi.
A alhamdulillah.
Kai, ai na ji daɗi sosai.
To yanzu ya ka gani tsakanin kallon bal da zuwa zance?
A ba, kallon bal daban, soyayya daban. Ai ba haɗi, ita ma sai da muka tattauna da ita ai akan harkar.
Gaskiya ne, amma dai aura za ka yi.
A ai ba yaudara ai.
Yawwa.
Wannan ta aure ce.
Dama ai yana da kyau a ce tunda mutum dai lokacin ya riga ya yi, ya kamata a yi a wuce wajen kawai.
Eh. To ya kai ta wajen naka ko?
A ni na riga na tsayar ai. Wannan yarinya Halisa mana da nake gaya ma.
Amma kuma duk da haka kana zuwa wajen wasu.
A ba wannan magana ai.
A ni da kai ne ba. Ka gaya mun kawai.
To ai kai ka san ni ba mai biye-biye ba ne.
To ai shi ke.
Amma fa na ji daɗin lamarin nan gaskiyar magana.
Wallahi Allah, ai ni ana ta mun mita fa a gida fa.
To ai dole ne.
Kun koma asibitin kuwa?
Wallahi mun koma.
Tana shan magungunan duka kuma?
Tana sha.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Bara na koma ne.
Ya dai, yau kuma shagwaban ne?
Wallahi Umma ke dai bari.
Ah to, na ga rasa inda za kwanta sai kan cinya ta.
To ni kaɗai fa na rage Umma a gidan nan. In ban zauna kan cinyar ki ba cinyan wa zan je in zauna?
Cinyan ba ƙarfi ba ƙwari zai iya karyewa. Yawwa, dama ina so miki magana kan wannan mutumin da yake zuwa wajen naki.
Wai na san?
Ina so in sani da gaske yake ne ko kin san abunka da mace. Ko ba ka za a yi ta surutu a cikin anguwa. Na ce dai yau bari dai mu tambaye ki. Inda gaske yake ki ce mishi ina son ganin shi.
To shi kenan Umma.
Ina ga haka ya fi don saboda mutane suna yawan surutu. Kin ga mu mata ne ba wani namiji a cikin mu. Sai dai Allah ko? Ki mishi magana.
Gaskiya.
Ya kamata mu ji meye ne a cikin zuciyar shi ko?
In Allah ya yarda. To in Allah ya yarda zan mishi magana, yana zuwa zan gaya mishi ya zo kina son ganin shi.
Yawwa, yarinya yar albarka.
Shi kenan.
Za mu sha biki.
Umma.
Ya yi kyau.
Sannin ki.
Ina yini?
Lafiya lau, ya gajiya?
Ba gajiya, ya kake?
Lafiya ya mama?
Lafiya ƙalau wallahi. Ya mutan gida?
Wallahi lafiya lau.
Dama mama ta ce min idan ka zo tana son ganin ka.
Kai, ko dai na yi wani abun ne?
Ko? A'a, ba wani laifin da kai. Kawai dai tana son ganin ka ba, amma ban san me za ta ce maka ba gaskiya.
To shikenan, kina ganin zan je a haka ba komai?
To menene? Ai an zama ɗaya ko?
To shikenan, ki je ki gaya mata, zan mu je.
Salamu alaikum. Amma gashi nan zai shigo.
Ce iso. Ba abin da za sa mashi ko mari?
Ba komai. Ƙyale shi.
Dama ina jiran wannan rana ya zo. Don kullum ina jin labarinka daga bakinta ban taɓa ganin ka ba.
Amma gashi yau na ganka. Domin baffaninta suna yawan tambaya na akan magananta, maganan aurenta. Amma ni na bata dama ne akan cewa sai ta fito da bakinta ta gaya min wanda take so. Lokaci yayi. Ta kawo ka, na ji daɗin wannan. Kai ɗan daga ina kake?
To ni dai a nan baya nake, sannan kuma ina zama a Tarauni can inda mahaifina yake kenan. So ko nan ko Tarauni dai ni ba ɓatacce ba ne da mahaifin nawa gaba ɗaya.
Madalla, ya yi kyau. To ka gani ma na samu amsan da zan ba su idan sun min wannan tambaya. Daga bakina za su je ba daga gare ta ba.
Ai shi kenan, ina ganin kawai ke ki tsaya daga nan ba sai kin raka ni ba.
Allah.
Allah.
To shi ke da sai yaushe to.
Sai mun yi magana.
Allah?
Allah.
To shi ke da ba damuwa. A gaida gida, a gaida mutanen gida. Dama ina so in gaya maka zan koma gidan sista ta saboda kafin Allah ya mama na rasuwa, to ta gaya mata zan dawo gidanta da zama.
To yanzu idan kika koma can ya magana haɗuwar mu?
Baka da matsala da wannan ai.
A'a, ina tsoron kada in je mu samu problem da shi wajen ganin ki fa.
Bai da matsala kwata-kwata, yana da ganewa.
Ok. To ina ne unguwar?
Can Tarauni.
Tarauni? To ai gida ne ai. Tarauni ai area mu ne.
Kaga ta faɗi gidan sauƙi ai.
Dan ba mamaki ma ya san mahaifina inda na gaya masa. Gaskiya ne. To yanzu yaushe za ki koma?
Amma wani satin nake son koma gaskiya.
Wani satin? To ke za ki je da kanki ko kuma ni zan kai ki?
Duk wanda kake so shi za a yi.
To amma wani satin kamar bai yi nisa ba.
Bai nisa ba tunda kaga sai na yi packing ɗin kayana na yi abubuwan da ya kamata.
Ok. Gaskiya wannan babban gidan ke kaɗai a ciki dama ba kya jin tsoro?
Wallahi da tsoro, musamman sai an ɗauke wuta ma ko da daddare bacci ni kaɗai, ka gane irin abubuwa dai gida shiru ba daɗi shi yasa.
Ai gara ma kawai a yi a abun nan kawai kowa ya huta ko?
Ya dai kamata gaskiya.
Inda na ga masu gemu suna kawo hari.
Gaskiya ya dai kamata a yi a wajen nan.
Kin san ba na son. Hello? Abokina, ina ƙofar gidanku. Ok, to sai ka fito.
Wato abokina, wani abu ne yake damuna, shi yasa na zo na same ka. Tun bayan rasuwar wannan yarinyar nake samun matsalar ganinta. Ashe wai daga ƙarshe ma can gidan yayarta za ta koma. To shine ka san baka san yaya halin mijin yayarta ta yake ba, za ku zauna lafiya da shi ba za ku zauna ba, ya ake ciki, shine gabaki ɗaya abin yake damuna saboda ban tabbatar da ya yake ba. Amma ta ce min ba shi da matsala, to amma ba zan gane ba, dole sai ta koma na je na gani. Don wallahi a jikina ni ji nake yi ba zan iya rayuwa ta kwana 2 ba tare da yarinyar nan ba.
Na farko dai abin da zan gaya ma, wannan komawa gidan yayarta da za ta yi ba wani abu ba ne ba. Saboda kasancewar tun da kaga kuna tare da ita, kuma da kake bayanin cewa saboda tarbiyyar shi mijin nata, mijin yayarta, to ba na abu ne tunda ita ai ka san tarbiyyar da aka yi mata. Kuma ina ƙara gaya ma, ita yarinyar tunda ai tana son ka, wannan ba wani abu ba ne ba. Kuma sai dai mu yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Inda ta gaya min gidan ba nisa ba ne, na gama kusa da eriyar mu ne gidan, akwai gidanmu a wurin.
Okay.
Eh, inda babanmu yake kusa da wajen ne.
To kaga wannan abu faɗuwa ta zo daidai da zama.
Dan ina kyautata zaton ya san mahaifina ma.
Okay. To alhamdulillah.
In dai gidan da ta kwatanta min ne.
To ba komai.
Na sa a kira ki ne ba don komai ba saboda in miki magana. To bai dace a matsayin mu na waɗanda kike gaban mu zuba ido muna kallon ki ba. Wannan shine yasa na ce ki zo da mu tattauna ko?
Haka ne.
Gaskiya ne Alhaji, kuma ko ni kaina na sha mata bayani makamancin wannan.
Saboda haka abin da ke so da ke shine a cikin samarin da suke sintiri zuwa gurin ki ya kamata a ce yanzu kin cire guda ɗaya kin zaɓa wanda kika san cewa ya kwanta miki. In ya so sai ki sanar da mu. A matsayin mu na magabatan ki sai mu nemi magabatan shi ko?
To, na gode da irin gudunmawar da kuka bani, kuma Allah da ba zan ba ku kunya ba.
Gaskiya Alhaji, samun miji managarci mai kula da iyalinsa irin ka sai an tona. Na gode ƙwarai da irin kulan da kake ba mu.
Amin. Allah ya samu dace.
Tun ba za ki gaishe ni ba, ni bara in gaishe ki. Barkanki da rana.
Barka dai.
Ya kamata koya ne ki dan nuna farin ciki da zuwa na.
Kar ka ɓata min lokaci. Ka gaya min abin da ke tattare da kai.
Na zo ne har gida in gaishe da ke, sannan ƙara jaddada buƙatata a karo na huɗu.
To kai kana ganin dan ka biyo ni har gida zai canza duk wani abu da na gaya maka a baya ne?
Zuhuriya, ya kamata ki fahimci duniyan nan ta samari da 'yan mata kuma da 'yan kuɗaɗen kashewa. Ya kamata ki bani dama ni ma na gwada sa'ata.
Ka gama?
Ban gama ba.
To ka rasa?
To zan iya cewa na gama.